والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Ladan ta sa ya karama, ya karama, ya karama, karaman waya ta. Wannan muna cikin kaifa tutilu murakal intaji ko? Yau za mu tashi alfar'u thamin, wato kashi na takwas, wanda mutum zai tsaya ya kula da shi kuma ya taimake shi ya bunƙasa rayuwarsa, ta yadda idan mutum ya mutu shi kanshi in ya ga ladar shi sai ya ruɗe. Wasu kuma idan suka ga ladan su ma sai sun ruɗe, su tsammanin wai to shekara nawa mutum ya samu wannan irin garaɓasar lada. Kuma wannan wata irin garaɓasa ce, yau mutum ko bai iya karatun ƙur'ani ba gaba ɗaya, to ga garaɓasa wadda ba wanda zai rasa wannan garaɓasan sai wanda bai da rabo. Duk yadda za ka yi da wani, duk yadda za a nuna ma wani, to idan har an riga shi an rubuta shi cikin waɗanda ba su da rabo, shikenan ba da za ka yi da shi, ba da za a yi. Duk yadda za ka yi mai, ba da za ka yi da shi. Amma in ba haka ba, wannan abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe mawa. Haka za mu ce ma abin dan shi ne ya fi zama daidai. Abu ne mai sauƙi ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe mawa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka sauƙaƙe mana wannan abu. Kuma ga daman da za a yi shi. Yanzu idan mutum ko tsaida shi aka yi, aka ce yau traffic light ta tsaida mutum, zai iya tsayawa ya amfani da wannan garaɓasa. Shi ya tsaya wurin amma bai tsaya banza ba. Za mu gani cikin abu, cikin bayanin. Takararu ba'dhi ay suwar al-Qur'an, maimaita wasu daga cikin surorin Qur'ani. Idan kana yawan maimaita wasu ko kina yawan maimaita wasu daga cikin surorin Qur'ani, to wannan garaɓasa mutum zai same ta arha ga wanda Allah ya sauƙaƙe mawa. Wani ko za a maimaita mai so 1000, to so dubun kuma ba zai yi ba, saboda bai da rabo. Kullum ka daina mamakin wanda ka gani abin nan, rabo ne bai da shi, wanda Allah bai so shi da ya samu lahira ba, duk yadda za a yi da shi malam ba zai yi ba, ba zai bi yadda zai same ta ba. Ku duba Abu Jahal, dan uwan manzon Allah ne, baffan manzon Allah ne fa. Aka zo da abu gidanku, maimakon ya riƙe abun nan ya rungume ya tsaya ya ɗaukaka a duniya da lahira, sai ya faɗa da abun. Ya haɗa da matar shi, matan nan tashi, a zo a bi daidai, da yake ba su da rabo kawai sai suka ƙi. Aka zo ma ko sunan annabi ma Allah bai taimake ta da ta riƙa faɗi ba, don kar ta samu albarka. Da an zo wajen sunan Muhammad sai ta ce muzammima, maimakon Muhammadan ita sai ta ce muzammama. Ba ta faɗi saboda kada ma a yadda ta faɗi sunan manzon Allah ta samu albarka kwata-kwata. Ta faɗin sunan manzon Allah ce mun ƙibi ba za mu yi ba, muzammama. Haka take cewa duk inda za ta faɗi manzon Allah zai ce muzammama. Ta kasa kiran Muhammadu saboda ba ta da rabo a lahira, sai dai ta ce muzammam, abin zargi. An ce mai Muhammad shi abin yabo ne ga al'umman farko da na ƙarshe, ta juya ta ce muzammam, abin zargi ne. Da ta riƙe haka nan aka hana ta faɗin sunan manzon Allah har ta bar duniya, saboda ita ya wuta ce. Ku karanta ka gani cikin Hadal Habib aka yi bayanin cewa saboda ba ta da rabo, ba rabon ta shiga aljanna ita, saboda haka kawai da ita da mijin gaba ɗaya sai suka koma ba wanda ke adawa da manzon Allah kamar su. Ya zo shi ya ɗauko da matar shi, ita ko ba ta ma iya kiran sunan annabi. Aka ce an hana ta kiran ma sunan dan ma kar ta samu wani abu. To saboda haka wanda bai da rabo ba da za ka yi da shi. Kamsa tahtajul waqt li taktuma alquran, lokaci nawa kake buƙata saboda ka karanta Qur'ani daga farko har ƙarshe? Lokaci ne mai tsawo. La shakka annaka satahtaju ila akthar min yawmin, ko shakka babu kana bukatan sama da kwana ɗaya akan ka karanta Qur'ani daga farko har zuwa ƙarshe. Amma ta'lamu annaka bi waqtin qasirin.
لا يتجاوز نصف دقيقة يمكنك أن تحصل مثل ثواب ختم القرآن الكريم وتحصل على ملايين من الحسنات بتكرارك سورة الإخلاص ثلاث مرات فقط. To kaji, ya ce tabbas in kana so ka karanta ƙur'ani daga farko har ƙarshe, ba shine khatam ba, kana buƙatan ƙaranci kwana ɗaya. Ya ce to amma baka sani ba, a ɗan wani lokaci kaɗan wanda bai wuce rabin minti ba, kana iya samu ka samu dama wadda za ta baka ladan ka sauke ƙur'ani. Kuma in kana so ka karanta ƙur'ani duka a ka iya kenan fa, kana buƙatan ƙaranci kwana ɗaya kafin ka sauke shi daga Fatiha zuwa Nasi. To amma kada wani ya ji na ce daga Fatiha, tsallake Fatiha muke mu ce daga Bakara. Ai Bakara sura ta biyu ce, ba sura ta ɗaya ba ce ko? Mutane sun saba ne a ce daga Bakara zuwa Nasi. To Fatiha fa sa asali ma ita tafi kowace duka cikin Qur'ani. To ya za a riƙa baro ta? Gyara na yi da a kaikaice. Da yawa mun saba ne sai mu ce daga Bakara hannasi. To ai Bakara sura ta biyu ce, daga Fatiha hannasi ya kamata mu ce. Kuma Fatiha ma ita ce wadda tafi kowa cikin Qur'ani. To ya za a riƙa baro ta? Kan na? Eh.
Farawar da ake.
Eh.
Fatiha ake farawa karanta kula a'udhu
Eh, saboda koyo, masu koyo ba? Eh. To ai ba za mu bashe ta tafiya haka ba, saboda Fatiha ita ce sura ta farko cikin Ƙur'ani, kuma ita ce wadda ta fi kowace a cikin Ƙur'ani. To ai shi yake kawo wani lokaci ma ake rena ta. Dan wani lokaci wani aka ce mai karanta Fatiha kaza, sai ce Fatiha kawai. Ba yawan ayoyin shine magana ba, ba abun nan ba. Allah shi ya san sirrin da ya tara cikin suratul Fatiha. Shi yasa za ku gani Ibnul Qayyim yake cewa, ba gashi nan muna tafsirin ta ba, kuna gani maganganun da yake abin nan ake faɗi ciki, sirrin da ke cikin ta Allah kada ya san iyaka. Nan muka karanta cikin Wabilus Sayyib, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma ɗaya daga cikin jikokinsa wasiya, Al-Hasan au Hussein cikin su ne, ya ce in ka zo kwanciya bacci ka karanta bismillah, ka karanta Fatiha, ya ishe ka ko ba kai komi ba. Ya ce idan ka karanta Fatiha, ka karanta wannan bismillah, kai Fatiha, Allah zai kare ka daga sharrin duk wani ɗan adam ko sharrin duk wani aljani ko sharrin duk wani mugun shugaba. Sirrin mu kenan. Eh, Malam Sani, sirrin mu, sirrin mu, sirrin mu, Malam Sani, sirrin kula wanda sirrin mu ko Malam Sani. Eh, da wani ya ce to kai ka karanto, shi ba ya karanto, a ji a buga ba na gani. A to yin sirri kenan. Wani lokaci mutum ya ce ya rasa yadda aka yi kake rayuwa, ya za a yi ka sani? To ga ba za a yi wannan ya riga ya ga yadda za mu rayu cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa. To kuma ba sai ka zo makaranta ba a koya ma, haka kawai a hanya ne za ka riƙa cewa ka rasa yadda aka yi muke rayuwa. Zo ka gani. Ba shi kenan ba, Malam Sani? A'a, ai karatu malam an gama. In dai za ka bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka huta a duniya, min babi aula kuma ka huta lahira. Ya riga ya gama bayyana mana, ya ce babu wani alkhairi da zai amfane ku a duniyanku, a lahiran ku face na gaya muku. Babu wani abu da zai duniya da lahira, babu wani abu da zai cutar da ku kuma duniya da lahira face na gaya muku. Mu ne kawai 'yan tawaye, a gaya mana mu ƙi, shi ne kawai magana. A gaya mana mu ƙi ko kuma mu yadda ba ma, a gaya mana mu ce kai yanzu wannan ba ka gani mun karanta wani aka zo aka ce mai ce bismillah, ya ce wa bismillah kawai ita bismillah, shi bari ya gwada. To kaga sai ya nutse. Ce shi bari ya gwada, ba gwada Allah. To dai a taƙaice, don haka idan ka zo ka karanta wannan, za ka samu ladan ka gama ƙur'anin nan, wa tahsulu ala malayin min alhasanati. Kaji Mallam Sani, za ka samu miliyoyin kyawawan ayyuka bi takararika suratul ikhlasi, idan ka maimaita suratul ikhlasi thalatha marratin faqat, so uku kawai. Ka maimaita qul huwallahu so uku, ko ki maimaita qul huwallahu so uku, za ki sami miliyoyin abubuwa masu kyau. Kaga wannan yanzu ya za a yi wanda bai da rabo a bashi yi?
Malam Sani fana bi ga hadithi nan, fana bi Sa'id al-Khudri, ya zo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam li ashabihi, annabi ya ce masahabbansa wata rana, aya ajuzu ahadukum an yaqra'a thuluthal qur'ani fi layla? Yanzu ɗayan ku zai kasa ya karanta ɗaya bisa ukun alƙur'ani a cikin dare ɗaya? Ɗayan ku zai kasa? Fashakka zalika alai, wannan abu yayi masu wahala, suna kallon wane ne zai karanta sulusin qur'ani kawai a cikin dare guda. Wa qalu, suka ce, ayyuna ayyuna yutiqu zalika ya rasulullah? Wane ne a cikin mu kuwa zai iya yin haka ya manzon Allah? Wane ne cikin mu zai iya karanta sulusin qur'ani kawai cikin dare? Ai ka gama abun nan ne. Faqala Allahul wahidus samad. Idan mutum ya karanta wannan suran wanda akwai Allahul wahid da akwai as-samad ciki, in mutum ya karanta ta, thuluthul qur'an, ya karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani kenan, za a ba shi lada. Ya fito ko? Saboda haka wannan abun nan ne, kaga wannan ai ita ce babban garabasa. Ina ne? Saboda haka ga sharhi can, lil istidadati ko lil istizada, ai unzur bastal mawdu. In kana son ƙari, wannan ana yi ne saboda yan gardama, shi yasa sai a kawo hujjoji da dalilai. In mutum yana son ƙarin bayani akan wannan maganan, ya koma, yana son inda aka buɗe bayanin, ya koma fi Sahihi Muslim, ya koma cikin Sahihi Imam Muslim nan bi sharhi Imam Nawawi, juz'i na 6, har a gaya ma hadisi na 95. Wa Majmu'ul Fatawa Ibnu Taymiyya, ko mutum ya koma Majmu'u Fatawa na Ibnu Taymiyya, mujalladi na 17, shafi na 206. Wa Murqatul Mafatih sharhu Mushkatul Masabih, shi kuma duka in kana so, juz'i na 4, shi ko hadisi na 660 da 36. Ko kuma Al-Futuhatur Rabbaniyya sharhul Adhkar nan an-Nawawi libni Alan. Wannan malam Abubakar na baka aiki ka nema wannan shi, kuma kana da shi, to dan ka mun ce za mu karanta azkar na Imam an-Nawawi can na Asabar, to sai mu nemo na
Shan na ba na 125 ba?
100 wane?
Hadis na makaranta, ina ce na kasance na makaranta.
Ba dai kaga naka ba. Wacce sharhi, oh, sharhi kake nufi? A wato wannan kuskure akai, na gane abin da kake nufi. Wannan sharhin da muke karanta na wanda muka faɗi ne ɗazu, wanda aka ce ka karanta ƙul huwallahu sau uku za ka samu miliyoyi, shine mai wancan sharhin. Za a zo kan wannan. Ƙarin bayani aka ce, to nan ba na wancan na farkon, ai kaga 124 shine na farkon da aka fara karanta. Ban karanta abun ba ne ko, amma na karanto matanin ko, to sharhin. To wannan kada a ɗauki Al-Futuhatur Rabbaniya sharhul Azkar na Imam Nawawi libni Alan, shi zaka nemo. Sai Tuhfatul Ahwazi bi sharhi ko bi sharhi menene, bi sharhi Sunan Tirmidhi, shi kuma juz'i na 8 ko hadisi da 206. Wal Fatahur Rabbani lil Banna, shi kuma juz'i na 18, shi kuma wannan namba 338. Wa Fatawa Lijna ad-Da'ima lil Buhuth al Ilmiya wal Ifta, shi kuma wannan juz'i na ukunta hudunta shafi na 13. Duk wannan dan saboda mutum ya ji magana ne, dan wani ya ji haka sai koma ya fara kawai kawai sai ka ce shi ke badawa. To ai kai marowaci ne, kuma shi wanda ake faɗin mai wannan kyautan shi kuma bai da sifa irin tamu ko ɗaya, ta mugunta bai da ita, ta rowa bai da ita, kuma ta karanci bai da ita. Shi yana da abun da yawa. Na aka dan ya ce zai ba da menene? To wani shi ganin garaɓasa ta yi yawa sai koma ya riƙa kwatanta Allah da kanshi ko ya riƙa kwatanta Allah da 'yan adam marowata. To shi ko laisa kamithlihi shay. Wanda aka ba abin mamaki ba ne. Ya fito ko? To shine nan wannan sai na biyun ko? Fa shakka wancan shi alquran, wannan thuluthul qur'an shine na 100, rawahu Malik fil Muwatta. Imma Malikiya kawai kake yi, kaji akwai a Muwatta. Fi kitabil Qur'an, babu ma jaa fi qira'ati qul huwallahu ahad wa tabarakallazi biyadihi almulk. Anan yayi waɗannan maganganun, muhimmancin karanta su. Juz'i na 1 gashi nan. Wal Bukhari wal lafzu lahu fi kitabi fada'ilil Qur'an. Imam al Bukhari Fadlu qul huwallahu ahad da falalan, wa Ahmad cikin Fatahur Rabbani, wa abwabu tafsir duka, babu fadli suratul Ikhlas wannan. Sannan wa Abu Dawud fi kitabis sala, babu fi suratis Samad, juz'i na 4, shafi na 350 da kaza. Wan Nasa'i fil istiftah nashi, babu fadlun, ay babul fadli fi qira'ati qul huwallahu ahad. Wannan ya ishe mutum, sai dai gardama mutum yake so shi ba zai gama ba, ko da yaushe ko ina kai da ita tafiya yana ta gardama. A shi kenan ma sai a ƙyale shi, mu ta yi mu gani, kuma mu je can mu ga yadda za a yi. Ba shi kenan ba? Na'am. Ina ne? Wa fi hadithin akhar rawahu Ibn Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la'alla kathirina, a na tsallake, qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth alquran. Qul huwallahu ahad tayi daidai da thuluthin alqur'ani in ka karanta so ɗaya, dai thuluthi ne. Wa qul ya ayyuhal kafirun ta'dilu rub'al qur'an. Sannan qul ya ayyuhal kafirun ita kuma ta daidai da 1/4 na Qur'ani. Kaga cikin hikima ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mana ko ba a yi karatun ba, ya ce mana a wuturi mu karan, a shafa'i da wuturi mu karanto su, saboda kada mutum ya zama ya rasa komi. A wani wurin ya ce bayan salloli mu karanta uku uku, mu karanta a bayan asuba so uku uku, mu karanta bayan magariba so uku uku, sauran salloli mu karanta so ɗai ɗai. Wai fa wannan duk an ba da kafa ne ga mutum duk lalacin shi, in dai zai sallah to in kuma zai bi wannan umarnin ya zama a rana dai ya samu ko sulusi so ɗaya ya samu. Amma kaga wanda bai da rabo wallahi ba zai yi ba, zai samu ba. Ba nan nan muka yi magana azkar ba cewa in baka iya cewa subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 30, haka ce in an sallame daga sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu kalmomi masu sauƙi mutum ya faɗi bayan sallah, sannan kuma duk ba wanda zai lazimce su face sai ya shiga aljanna, amma ga su da sauƙi a faɗi. Sai ya ce sai dai masu faɗin su kuma 'yan kaɗan. Sabbai suka yi ta mamaki, manzon Allah ga ka ce abu mai sauƙi, ga zai shigar da mutane aljanna, amma kuma masu yi 'yan kaɗan. Ya ce yi ce ga sunan, in an yi sallah komin saurinka ka ce subhanallahi so 10, alhamdulillahi so 10, Allahu akbar so 10. In kai wannan kai ka faɗi, in kai a sallan asuba, kai a azuhur, kai a la'asar, magriba, isha'i, ka in aka haɗa kowace ka yi so 30 30 kenan. In aka haɗa 30 so 5, 150 kenan. Ce to kai a wurinka ne 150, a wurin Allah 1500 kenan, ya linka masu. Da daddare in ka zo kwanciya ka ce subhanallahi so 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. In ka haɗa 100 kenan, ya ce a wurin Allah 1000 kenan. In aka haɗa kaga 2500 kenan a rana ka faɗi waɗannan. Sai ya ce amma ba za a yi ba, ‘yan kaɗan ne masu yi. Ya ce a wajen sallah shine mutum da ya sallame daga sallah kawai sai shaiɗan ya zo ya ce mai tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, sai ya tuttuno. Wani ma daga an sallame daga sallah ya yi wuf ya tashi ya tafiya shi. Wani da an zo an sallame daga sallah, kai Allah ka raba mu da rashin, wallahi wani ana sallamewa daga sallah kawai abinda zai fara yi kafin ya askar ɗin nan wayar shi zai jawo daga aljihu ya kunna. To yana kunna wayan nan sai ya ji ɗiririt ɗiririt, wani ya shigo, wani sai ya koma kansu, daga nan sai ya waje ma ga kenan ya tafi, saboda ba rabo. Sallah a ce sallah, amma yanzu mutum aka kira shi gidan gwamna ko gidan shugaban ƙasa, in ya shiga wannan wurin ya kashe waye ya awa 2 yana jira, kuma ba za a ma gan shi ba, ƙarshen ta kawai tashi a banza. Amma fa bai sai kunna wayan nan ba, kowa zai kira shi ran nan ba zai samu ba, dan daga in ma an baka ka shiga da ita ba kenan. Amma bai damu da wayan nan ba saboda ya yarda da wanda ya zo gani, yana tunanin in ya ga gwamna ko in ya ga shugaban ƙasa buƙata za ta biya. A irin wannan ma zamanin ganin su ma wata rana ba gara rashin ganin ba ma a banza. Kana iya ganin shi ma sai dai ka jawo shi ka taso ba komi. Dama da ne yanzu dan ka je an baka dama an ma hanya ka ga gwamna ko ka ga shugaban ƙasa sai ka samu biyan buƙata. Su ma magabata ma ba su ma yadda su je wurin da kansu, in korar da aka kira su ne to sai sun yi sallar nafila daga gida don gudun ma kada ma a je can ta ɓaci. Kawai da ka je can shikenan sai ka ɗauka ka samu biyan buƙata. Biyan buƙata tana wurin Allah. In ya so a baka ko ba su so ba sai sun baka. Su za su kama neman ka masu baka.
Saboda kayanka ne. Amma ba ka je ka wahala, za ka je ka kashe waya a wurin, ka iya zama, kai zama, kai layi. Fitsari in za ka, sai ka nemi izini, ka gaya ma wannan dan ka a neme ka baka nan. Fitsari in za ka yi sallah ko ran nan, sai ka dawo ka hada. Ka duba irin wannan batan basira. Kuma mutum ya samu dama zai iya zuwa wurin ya jira awa 2 ko awa 3 ko kwana ma ukun ma, in dai yana sa ran za a gan shi, wallahi zai iya zuwa ya jira kwana 3. Ya laha min khasara. Me yasa ba za ka iya zuwa awa 1 ka kai kukan wannan buƙatar taka wurin Allah ba, ka sha mamaki? Wannan buƙatar da za ta kai ka je kwana 3 can kana layi kana jira, me yasa ba za ka ɗauko ta ka kai wurin Allah kukanka ka gani ba, ka sha mamaki? Amma za ka iya bin wancan layin har ya sa ka riƙa rasa sallah a banza, ka kashe waya, ka kashe komi. Amma wai a sallah azhar ko sallah asuba mutum bai iya kashe waya. Da an sallame daga sallah sai ya gubi ya jawo waya ya kunna. Dan haka duk abin da ake so yi ba zai yi ba, hankalin shi da na wurin abin da ya gani a cikin wayan nan. Mala asara ce, rabo ne babu. Lokacin manzon Allah sadda ya maganan nan ba waya, amma abubuwan da ke ɗauke hankali ya danganta ga kowane zamani. Sai ya ce a lokacin da aka sallame sallan, shaidan ne zai zo ya riƙa ce maka tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza, tuno kaza. Daga nan sai mutum ya yi wof ya fita kawai bai yi ba. Wannan goma goman da kake gani kamar arha, sai in kana da rabo. Sannan da daddare fa, ya ce da daddare kuma in ka kwanta, kana kwanciya ka fara subhanallah, sai shaidan ya zo ya fara laluba, yi bacci, daɗin bacci, sai ka ji zu ka wuce, ko ɗaya ba kai ba, ko ka yi uku. Wannan an ce kai 33, to uku kawai kai, ka yi 30 nawa, ka kalli nisan ka tsakaninka da abun nan. Wancan ma 33, shi ko wurin baka kai ba ma, domin ai sai ka gama ɗaya kai ɗaya in ma kana wannan jeri ne. In ko jeri kake, kace subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, in ba ya sa'a ba da kayi biyu ko uku ka gama, sai ka ji zu ka wuce. So nawa aka yi mana zu ɗin? Malam Zani?
Malam Usman, wai shin tabbata nake game da wannan goma goma da ka ce mutum bayan sallah ya yi su.
Now? Da muna Allah sa na sani.
Shin ni abubuwa su waɗancan 33 na juma'a?
Bambanci shi ragganci ko rashin ba shi. Wannan an ce maka ko shagalalle wanda yake sauri, yake da abun yi, yana sauri, ba zai iya zama ya 33 ukun ba. Mafi karanci ya yi goma goma nan ya tafi inda za a yi ɗin.
Na'am. Wato shi mutum na gauga ne an ka rage mishi.
To saboda kada ya asara dai kawai, shi ga abin da ke gaban shi, saboda kada ya asara aka samu aka dan bashi yadda dai duk yadda za a yi ba zai asara ba in yana da wayo, idan samu yayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan masallaci an gama sallan asuba. Shi kenan ɗabi'an su dama in malam na karatu wani zai zo ya saurari, wani ya kuskus kus. Ya gama kuskus kus ɗin kenan sai laluba ya taɓa wai a aljihun shi bai ga waya ba, ya ce ai wanda ya magana da shi shi ya ɗauka mashi waya. Kaɗan ya rage a yi dambe a wayan a masallacin nan, sai liman ya ce a tsaya a kira waya, gashi ya bata a wajen alwala.
Ko shi ne maganan da ya sa ya ce ran nan shaidan ya kusa shigowa cikin abin nan ba, ba dan an yi abin nan ba. To kaji.
Ai an ji kaman kana nan ne ranar.
Ba na nan. Shi ba na nan. To kaji wala zari cewa yayi wani a masallaci sallah zuba dai ko sallah mun gaji.
Sallan asuba ne.
Eh, shine sai wani ya zo irin masu kuskus ɗin nan, ya zo yi ma wani kuskus kus, suka yi magana. Bayan ya rubu da shi kuma sai ya taba ya ji bai ji wayar shi ba. Kawai sai ya dawo ya ce shi ya sace wayar. Wanda ya kuskus da shi din shi ya sace mai waya. Shi ne aka yi ta rigima. Allah ya sa har liman na nan, rigima ta kai inda ta kai, sai liman ya ce abin da za a yi a kira waya. Sai aka kira waya, aka ji tana wurin alwala ya baro ko? To kaji. Amma kaga fa ya yadda su yi kuskus ba su yi tasbihi ba, amma kaga yanzu da ya ga ba waya ya komo kan shi, shine Barau.
Ai suna karatu ne suna sai wannan ya zo ya abin da zai yi, wannan ya zo ya abin da zai yi.
To.
Ba inda zai yi.
To. Kyale su dai aka yi. Ai wallahi ina liman ba kai saka zo kai abin da ka gana ma ba, sai dai a kori ɗaya. Sai dai a kori ɗaya, ni da kai, sai dai a kori ɗaya. In ɗauko ni aka kawo ni masallacin in jijjima, ko kai ka gina masallacin, daga nan ɗaura kaya na in gida. An koran na sani. Wallahi sai na jijjima, ba kai saba wallahi. Ina liman a zo kawai ana karatu a cikin masallaci ka zo kai ta, wallahi ba kai saba. Wallahi sai na kore, sai na jijjima, ta da ka zan zazzage ka gaban mutane ka ji kunya. Zan ta ce ma ka bari, ka bari, ka bari, ran da ka ƙi ko in zazzage ka gaban mutane. In kai ka gina masallacin da na fita dama sai gida.
Ba shi kenan ba, ba ka isa ba. Ai in dai ka gina masallaci, ka gina ne dan Allah, ba naka ba ne. To amma in ka komo ka ce naka ne kuma, ni kuma ina liman, zan cicci maka ne a nemo wani limamin. Wallahi ba ka isa ba. Ai masallaci ya fi kowa. Kama ana karanta, na sha gaya maku wannan, idan ana karanta Qur'ani ko ana karanta hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ran nan ba wani wanda Allah nan shine gaban manzon Allah shine gaban mu. To idan mutum ana yi yana magana, na gaya mai ya bari ya ƙi, in na ƙara gaya mai ya bari, zan zazzagai. Komin shekarun shi sai na zazzagai, saboda bai da mutunci. To wanda ko bai mutunta Allah ba, bai mutunta manzon Allah ba, kai kuma ka mutunta shi, ai laifi ne ba. Akan me za a ƙyale shi? Wallahi zazzage shi zan yi. Ni ba za a kai ni limanci ba wani wuri. In an kai ni tsiya za kullum sai an yi tsiya. Shi yasa na ki zuwa sun tamballa da yanzu na zazzagi wasu. Wallahi sai na zazzagi mutum. Baya da za ka yi ka zo ka yadda ka ga dama a masallaci. Gidanka daban, ka bari sai mun je. Amma in aka zo masallaci ka ce za ka yadda ka ga dama, wallahi sai na zazzage ka wata ran. Ba zai yi ba. To kaga daga nan komi za a yi, wanda ya gina ko an zazzagai, sai yan kwamiti su taru kawai su koran. Dama ni ba zai yiwu a kai ni wani wuri in zama liman ba face kullum kayana na ɗaure ma'anawi, saboda na san wata nan zan yi tsiyar da sai an koran, sai sun koran. Wallahi dan zan zazzage mutum ne wata rana, ba zai yiwu ba. Yaro ƙarami in ya mutunta Alƙur'ani ko ya mutunta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a idon ka babba ne shi, zaka darajanta shi saboda darajan. Ka kalli Abdullahi bin Abbas yadda aka riƙa darajanta shi, ba wani abu, yana da fa ƙananan shekarun shi, amma ana darajanta shi a gwamnatin Umar dan Khattab saboda hadisan manzon Allah da ya tara da sanin ma'anan Qur'ani da ya tara. Har sahabbai suka riƙa ganin su ma fa suna da yara, ya za a yi kullum sai a riƙa jawo yara su ba su kawo nasu ba. Umar ya tashi wata rana ya kwance kwance ya lafta masu wata tambaya, ga ta nan kusa kusa, suran nan idza jaa nasrullahi wal fath me take nufi? Kowa ya kawo bayanin shi, kowa ya kawo bayanin shi, aka kawo kan Abdullahi dan Abbas, ya ce shi ko ga abin da ya gani, ga abin da ya gani. Ya ce ni ma abin da na gani kenan. Sannan ya ce to jama'a, kun ga abin da yasa nike fifi nike kawo yaran nan kusa kusa, ko kuna ganin kamar ina abin nan ɗinsa ne. So yaro ƙarami sai abin nan ɗinsa. Nan muka yi maganan Dirwas, aka ce mutane sun, yaro ne ƙarami amma Allah ya bashi iya magana. Ya tashi ya tafi gaban khalifa, aka ce a je da shi ya yi magana da khalifa. Da aka je da shi, khalifa da kanshi sai ya ce kabbir kabbir, babba dai ya yi magana, ya za a yi ku zo da ɗan yaro ya ce magana? Suka ce ran kai daɗe, wannan yaron da ka gani mun zo da shi ne zai iya mana magana. Sai kawai ya ce yaro, sai ya ce ya ayyuhal amir, ai shi mutum yana zama babba ne da abu guda biyu yan ƙanana da ke jikin shi. Ya ce kai, ya ce i mutum yana zama babba ne da abu guda biyu da yake tare da su. Ya ce mai kamar wane? Ya ce kaga harshe, zuciya. Harshen nan abin da ya faɗi yana mai da mutum babba, zuciyar nan abin da ta tsaya a kai yana mai da mutum babba. Ya ce a wannan yaro dole ka yi magana. Ya ce ya amir, mutane sun shiga cikin matsatsi, sun shiga cikin wahala, suna cikin halin kamar mu yanzu da za a samu mai magana ya je ce ya gaya masu da za su ji, amma kurame ne ake yi magana, ko kuma magana ma ba ta zuwa can, kai tana zuwa, tana zuwa, suna ji. In ka ce ba su ji, ka fito yau ka ce kai shugaban ƙasa ne, su ga mutum 5,000 sun bi ka, ka gani ko za ka kai yamma kana faɗin wannan magana. Ko wannan jihar ka fito ka ce kai gwamna ne, ka ce kuma a ga da gaske mutane sun bi ka, ka fara samun mutum 100,000 suna cewa gaskiya ne, gaskiya ne. Ka gani zuwa awa 24, ka gani har gidan rediyo sai an kulle. Kaza yawwa, kaza jidiya ce ɓawa ɓawa ɓawa, kai wa ce sai kai wani wuri kawai ka ce inda ka rusa ka tada shi, ka gani, ka ga zuwa awa 24 me za a yi ma. Ashe suna ji, suna da wakilan da ke gaya masu duk abin da ke faruwa, wallahi suna ji. Kai dai wani abin za su sa shi a tsarin su ce sai lokaci ka za su yi magana, ko sai lokaci su yi, ko kuma ba za su yi ba kawai shikenan. Amma suna ji, wallahi suna ji, Malam Sani, suna ji. To amma yanzu kuma gashi na manta abin da nake cewa, na tafi yawo kawai. Yawwa, Dirwas zai ce to mutane na cikin wahala, suna cikin matsatsi, masifa ta kai wasu ma suna mutuwa. Ya ce ya ayyuhal amir, idan wannan dukiya da kuke Jujjuyawa a ciki taku ce, kun gada ne daga kakan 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 kakanninku. To ku yi wa mutane sadaka. Wannan ba ku yi sadaka, wallahu yajzil mutasaddiqin. Idan kuma dukiyar nan ta Allah ce, to ku bari su ma bayan Allah ne su amfana da dukiyar Allah tabaraka wa ta'ala. Ga bayansa suna shan wahala, tun daga dukiyar shi a hannunku, ku san masu, su ma su rayu. Kaji Malam Sani, in ta Allah ce ku san masu, tun da kayan Allah kowa na samu. Ka kallin yana ruwan sama, kowa na samu. Ka san 'yan Najeriya da a ce suke, da a ce ruwan sama in zai biyo sai ya biyo ta wurinsu, wallahi da garuruwan da suka mutu ba ruwa da su Allah kaɗai sai iyakarsu. Wani shi kaɗai zai riƙe ruwan ai ta yi a gidan shi, ya hana kowa matsiyacin. To amma sai Allah aballahu zalik, Allah ya ƙi yadda da wannan. Shi ke rabon ruwa kuma shi ke rabon arziki. Yana nan yana ƙoƙarin kakka samu, kakka samu, malam yana bacci. Shi yasa nike ba ku shawara, kada ka yadda ka riƙa cinye duk awoyin daren nan kana bacci. Ka yi ƙoƙari ko minti 5 ne ka riƙa samu a lokacin da azzalumai ke bacci, kai kana farke kana roƙon Allah. Wa ainullahi lan tanami, ga idon Allah shi bai bacci. To lokacin da kake azzalumai su sun yi bacci, wani ma bai san inda yake ba, kai kuma kana farke. Ta kai kakka yadda ka zalunci wani. La tazlimanna ahadan idza kunta muqtadiran, kakka zalunci wani idan kana da iko, saboda zai tashi cikin dare yana addu'a, kai ko kana bacci, shi kuma wanda yake roƙo bai bacci. To kuma kai bayan ka san an zalunce ka, an ƙwace ma nan, an ƙwace ma kaya can, an ƙwace ma kaya can, an ma duka, kuma sannan azalumin na bacci, kai ma kana bacci. Hadha muntahal hamaka, muntahal hamaka kenan. Ka tashi sadda yake baccin nan. Na? Yawa sharri sharri sannan mutum ina ruwan shi da su? Ai wannan shi ne duk baccin kenan, duk baccin ne. Kuma bacci ko ma menene, ko zama suke cikin daren suna ta kulla sharri, su je su kulla a lokacin da suke aikin su, Allah na aikin shi, nawa zai rinjaye wani? Da shi kenan ba kaddara ma suna ta aikin. Kai kada fa tsaya da maldamal da yawa, mu tafi. Saboda haka shi sarki da ya ji haka da aka gaya mai wannan magana, ai kaga daga nan ya ce eh lalle yaron nan naku yadda ya faɗa haka ne. Dan haka ya ba da umarni nan take aka je aka buɗe inda gwamnati ta aje abinci da kayan arziki da kayan abun masrufi, ta ce aje a yi ta raba ma mutane. Mu yanzu nan ba mu ma san wurin ɓoyen ba, akwai ne ma? Allah dai kiyaye. Yanzu ne ya kamata a ce gwamnati ta buɗe inda ta aje kaya, ta ɗebo ta ba mutane su ji sauƙi. Kin tare waje, ciki ma kin tare, ko ta ina ƙiƙi ga to ya za a yi a ji daɗi? Malam Zani, bari dai in bari kada in jawo mun. Ina ne? Qul huwallahu, wannan dai na karanto ne ma an gama. La'alla kathirina minna ya'rifuna thawaba suratal ikhlas منذ sigar. Zai iya yiwuwa da yawa daga cikinmu sun san ladan wannan sura tun suna ƙananan yara karanta ta. Wa annaha ta'dilu thuluthal qur'an fil ajr, kuma sannan sun san cewa ta yi daidai da 1/3 Qur'ani wajen lada. Wal ma'ana, abin da ake nufi nan, lima tahwihi min tauhidillahi wa ta'zimihi wa taqdisihi, saboda abin da surar nan ta tattaro na kadaita Allah tabaraka wa ta'ala da girmama Allah tabaraka wa ta'ala da tsarkake Allah, duk ta tattaro. Walakin man minna ay fakkara munzu zalika zaman, sai dai kuma wane ne cikin mu yayi tunani tun wannan zamanin an yaksiba bi hadhihi surati al'azima thawaba khatam al-Qur'ani fil yawm al-wahid asharati marrat? Wane ne cikin mu yayi niyan tunda ya san haka, bari ya amfani ta dalilin karatun wannan sura mai girma ya samu ladan gama Alƙur'ani a cikin yini ɗaya so goma goma da yawa, fi zamanin ay la yatajawazu bid'a daqa'iq, wanda a lokacin da bai wuce 'yan mintoci ba kuma ka samu ka sauke Qur'ani ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba. Laysa al-hadafu an ta'rifa hadhihi al-ma'lumati fa hasb, ya ce ba fa ka san wannan abun ba kawai ma ake magana, walakin al-hadaf al-asma An ta'amala biha aidan. Ba karatun ba ka zo ka ji kawai, ka je kawai kai shiru ka ce ka karanta. A'a, kai aiki da abin da ka karanta shine babban magana. Yanzu misali, idan kana son ka haddace Qur'ani so 10, kawai fa maimaita qul huwallahu za ka yi so 30 ko kuma ba zai minti 15 ba za ka gama so 30 ɗin nan. Cikin minti 15 duk ka gama su. Malam Sani, ko sai ne ma gwari gwari, in ka karanta so 10 kana da uku har da rara ɗaya, tunda duk in ka karanta so uku daidai take da khatamu kenan. To a cikin in kai so 10 ba ka samu khatamu so uku ba kenan da abun nan ɗaya. To in ka can ma ka ƙara yi 10 kana da uku da ɗaya. In ka ƙara so 10 kana da uku da ɗaya. In ka haɗa can ɗaya ɗayan nan sun koma su ma uku, sun koma guda. To in ka haɗa nawa kenan? Ba 10 kenan ba? Sau ka so 10 kenan in ka karanta ta so 30. Kuma in ka karanta so 30 ɗin nan duka duka cikin minti 10, komin da kaldakal ɗinka, cikin minti 15 ka gama karanta ta so 30. Gwada kuma ka gani gobe, ka je ka auna yanzu ƙarfe nawa ka fara karanta ta, ka ce kana so ka karanta so 30, ka ga minti nawa za ka ci.
Ai saboda gara ba su nake son tambayar kuma ga ka bani ansa.
Eh.
In ce shi ko ka ce an ka so uku kuma an kai Qur'ani.
To.
Na samu in ta wurin ta
Shi da shi ne ba shi yasa kaji ya ce asharati marratin ba. In ka zauna kai ta karanta, kai ta karanta, karanta ta so 100, ya ka gani? To kai ta yi iya inda kawai Allah ya sa, duk sanda ka motsa karanta kawai. Duk inda ka samu faraga za ka yi wani wuri kai minti 3 ko kai minti 4 kai kadai karanta ta, ka gan ko za ka karanta, za ka gani shi ma zai gaya ma. Gashi nan duba, innaka khilalan tizarika dauraka inda tabi, lokacin da ka je asibiti kana jiran a kawo kanka, misali in ka je aka ba da form ɗinka, aka ba da wannan abun file ɗinka wajen likita, ba sai an zo kanka ba, ana kiran wancan, ana kiran wancan, ana next, next, ana kiran suna. To sanda ake next, next ɗin nan, kai kuma kana jira ka ga likita dan ka gina jiki ka samu lafiya, sannan kuma kana nan kana zaune kuma kana gina lahira. Ya ka gani? Kuma dole ce ta kai ka asibiti aiko. Yanzu a je a tsare ka kai wani mintoci ko kai awa ɗaya kana jiran likita, ka gama nan likitan ya ganka ka jira, ka je wajen ansan magani nan ma watakila sai ka jira, dan duk wanda ya riga ka wani likitan ai kuma ya riga ka wajen masu magani. In kuma akwai allura ma fa sai ka je can ma ka jira, dan wasu sun je sai sun je wajen alluran kuma sun jira ka. To ya ka gani? Duk nan wurin sai ka ce bari kai karanci uku uku ko goma goma kafin a ganka. Kana kan hanya yanzu ka zo kan titi sai masu road abin nan traffic ta tsare ka, wannan wutan in kana zuwa kawai wutan nan ta kunno, kafin ta baka ta ba can, ta ba can, ta ba can. Akwai wasu matan wajen sun fi kowane daɗewa da na gani. Gwargwadon yadda cinkoso yake wurin, ai gwargwadon yadda suke timing yadda za ta daɗe ba ta ba da wuri ba, sannan ta ba da wuri ta abin nan ɗinta ba. To in ka tsaya nan wurin kafin a baka hannu, in dai kana zuwa danjan nan ta kunno ta tsaida ka, kafin ta ba dama, ta ba hagu, ta ba masu gefe gefe, ta ba masu gefe, sannan ta ce kai kuma yi nan, ka karanta ta so 10. To ba ka yi sauka ba yanzu, ka je wurin ka ƙara dawowa ta ƙara tare ka, ka ƙara sau 10, ya ka gani? Dama da safe ka yi sau uku misali ƙaranci, ko ka yi sau 10, ya kenan? A rana sau nawa kai? Ba asharat ba kenan? Na'am.
Wannan ya bar motar nan ya bar shi a kunne kafa Eh, fitila ce.
Fitila ko motan? Akwai mai namba Lagos S S SMK wane ne 269 AS, wai ya ba fitilan shi a kunne mota can kada ta batir ya ƙone. Sai dai wani luma ya haddace namban ba kuma ka ji tsike da ka faɗo kalan motan ne, wani yana iya mace namban da ya ce to ko tashi ce ko ta wace ce. Honda ce, to kaji Honda ce, yawwa, to ka gani ko? To saboda haka mu je. To Malam Sani, yanzu kaji ka tsaya zaman likita, kana jiran likita kayi awil halla ko ka je wajen mai aski. Ku duba yadda malamin nan ke kama mana abu kusa, hanyoyin da kuma an san labudda muna na ko dai a kwana tashi, balle mata da suke zuwa asibiti yanzu fa, wanda za ta nursing home asibiti ko 44 ko wancan na dutsen nan, wata fa ana sallamewa sallah asuba, wata ma tun kafin sallah asuban ta kai wurin an yankan mata layi tun kafin wasu can suke sallah asuba. Ba makarantar garin nan da mata masu ciki za su yi wannan asubancin, ko akwai?
Za su ma iya ne su za su suna da ƙyar da ƙyar nake tashi, amma da ƙyar da ƙyar matsaya ce, ko a kafa ne sai ta je can wurin da wallahi wata da asuba kafin sallah asuba ta kai wurin can za ta yi sallah. Na taɓa zuwa wurin, na zo na ga wasu a nan suka yi sallah asuba, sun zo masallacin nasu, a wannan masallacin nan suka zo suka ce bari su zo su yi sallah, sun je sun yanki namba.
Akwai masu ba da kuɗi ma a yanka musu.
To kaji, to wannan kuma namban duk da haka in aka yanke ta, wata in ta yanka sai ta kai 12 ne kafin ta dawo, sai ta kai 12 na rana. Kuma bayan haka nan in cikin ya ƙara girma, ta fara kaiwa kusa kusa, tun ana zuwa da a wata ta je so ɗaya, sai a ƙara ƙarawa, sai duk sati ta je so biyu, kai ƙarshen ta daga nan sai a koma duk sati sai ta je, sai ta je, kuma bata gaji ba. To ba mu ce kada je ba, ba mu ce laifi ba ne kuma zuwan, a'a, je ki, in kin je wurin wannan zaman da zaki tun daga safe har zuwa yamma, ki ta maimaita kokulwar lawun ne mana ki gani, ba su kenan ba sai abun nan ɗaya. In ma kuma mai ciki ma akwai wanda ya kai ta haɗari, ita da kafar ta, su da kansu suke faɗi, suka ce wance yanzu ta koma kafa ɗaya nan duniya, kafa ɗaya can, ko ba ka bane? Kuma auren mumkin har dalilin haka ne ma Allah ya ke jin tausayinta, ya ce wadda ta mutu a wajen haihuwa kada ma a tambaye ta a kabari. Musulma fa, amma musulma shine sharaɗin musulma. To kaga ba akwai wani babban ihtimamat da aka bata ba kenan. To ashe lokacin ya kamata ashe ta ƙara samun ma daman da za ta samu ta nemi guzuri, in tafiyan nan ta tafiya ce, ta ƙara samun kayan aiki. Amma in ba ka ba, shedan sai ya ziga ta, ta je ta ba ta komi ba. In an jima kuma a zo, bayan an zo su masu aikin sun zo, a tada sa ce to a tashi a girgiza bebi, a tashi a girgiza bebi, a tashi a sa su yi ta tiƙa rawa. Suna iya rawa ma ba su iya karatu. To saboda aka kaga shiririta ne, babu abun nan ba. Ki je din, ki je ki asubancinki, amma kin asubancinki kika zauna wurin nan kika yi ta karatu kafin a kawo kanki, kafin a kawo kanki, wallahi wata za ta iya karanta kul wallahu nan sau 100 kafin a kawo kanta, inda karatun za ta yi. To aikin wuni gaba ɗaya, radda duk za ta asibitin na aikin wuni gaba ɗaya, wuni zubut. Ta yau fa an yi wata kuma wasa wuni zubut. Ina da kasa wuni zubut. Eh eh to so da ka shi ne. To malam Sani kaji. Sannan bayan haka nan aka ce ka zo ka yi, bari ka ji duk wurin da ake buɗo ma ta yadda za ka yi ƙoƙari, in dai mutum da gaske yake zai yi. Awil hallaq, ko ka je wurin mai aski, aw ma sha bahahu, ko abin da ya kama da shi, shine na baku labarin da traffic light da aw hatta li ka'sil ma'i aw shayi alladhi sayaqdumuhu laka mudifuka aw zawjatuka. Yace kai ko da kofin ruwa ko kofin shayi wanda ya ɗauki bakuncin ka zai kawo ma ko matarka, yanzu nan ka je gida misali na wannan abun nan ɗin, in ba ya sa'a ba ta ce ka ce mata zan sha shayi, ta ce to in aka sha shayi ai ko gashi ba ruwa a flas gashi, to me yasa ba a dafawa a sa a flas? An san ni kamar ɗan yaro nake, ina da son shayin nan. Ita ce to ai flas ɗin ma kwana 7 kenan da ya fashe. Ta daga nan sai ya sai kuma kana son shayi Malam Abubakar, sai ta tafi ta ce bari a ji a ɗora ma a kicin. Kafin a ɗora ma shayin nan, a kawo ma kofin shayin nan ka kurɓa, za ka karanta ƙul huwallahu sau 30. Balle wata ma na? To insha Allah. Balle wata in ta tafi da maldamal ɗin, kuma babban ma abu ka je ka tare ta fara bacci, ka ce za ka sha shayi, kafin ta dafa ma shayin nan malam ka tafi bayan layi ka dawo. To sai ka zauna a maimakon haka nan kai ta jin haushin ta daɗe, sai ka ce ba komi, ta je ta ko ta ce ya haƙuri dai ina zuwa, ka ce ba komi, ci gaba da aikinki, ni ma nan ina nan ina nawa, ci gaba da aikinki. Kai ta maimaita ƙulhuwan lawan nan ka gani kafin ta kawo ma shayi so nawa za ka karanta ko ruwa na. To ka gani, to kana aikin ka yanzu kamar traffic light ɗin nan ne ta tsare ka, kai dama kana son yanzu da ta tsare ka ka karanta qul wallahu so 10, ba har Allah Allah kake kata ba ta kan ma ta kunno ba ka gama ba, ka je can ma ta ƙara, ka je can ma ta ƙara, kuma hanyar ka kake tafiya inda za ka dai nan za ka, amma akan hanya kuma kana samun garaɓasa. Amma shaidan ya bari wani lokacin ba za ba, kana tsayawa kawai sai ka ga kawai wasu talle talle kawai ya zo ya ce alaji, sai kai haka, sai wanda ba ya zo ce alaji, sai kai haka, sai wanda ba ya zo ce alaji, sai kai haka, sai kai ta kallon kayan kuma ko ɗaya ba za ka saya ba, ya hana ka wannan karatun.
In ka yi niyan karatun nan kai banza da su, dama ka fito neman abin da suke saidawa ne. To kawai su zo su yi ta ba wannan maganan, kai banza da su. In ma kaga za su dame ka, ka ɗaga gilas kai shiru, su yi ta magana su kwaro, har da wani mai wani abin rubutu ya ɗauko ya rubutu ya goge ba ka gani fa. In ka tsaya kallon shi ba za ka kawai kai banza da shi, kawai za ka sai abin ne. To tunda ba sai za ka yi ba, kai banza da duk abin da ba buƙatar shi kake ba, kai banza da shi. Sai ka kai karatun ka nan, ka tsaya a kafin traffic light ɗin nan ta gama, ka yi karatu so ka karanta kul wallahu so 10. Amma in ka sake kana kalle kalle, da wannan ya zo ya nuna ma agogo, ka kalli agogo, wannan ya nuna ma waya, ka ce kai wannan wace irin waya ce yanzu, ya ce ai wannan ita ce latest. To sai za ka yi a banza kenan. To shedan ne zai koro su zo su baibaye ka ci ta abin nan. Wani kuma ya zo shi kuma zai goge ma gilas bayan motar ma ga ta wankakka, da ka gan shi ka dakatar kai mai haka, ka ci gaba da karatunka, sai ka samu wani abu. To matsalan malam shedan, in ka je wajen likitan nan ba sa'a ba, sai ya ga ba abin da za ka fito ya ɗebe ma kewa sai wayarka, sai kai ta latsa latsa waya kana jira. Saboda haka latsa latsan waya za ka yi ta yi har likitan ya kira ka. In ka je can wurin abun nan ne, ita ma mota abin da ya sa ba za ka yi ta yi ba, kai ke tuƙi, kada a ba da baka gani ba wasu su zage ka kuma hanya. Ko shayi, lokacin da ka ce a kawo ma shayi ko ruwan sha, wata in ka ce ta kawo ma ruwan sha malam, da ƙyar za ka ga tana tafiya rakwakwaf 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 kafin ta kawo ruwan nan malam, abu zai malam zani ya zake zai yariya wani ta tana da wata ta tashi ba rashin kunya, bulokin ɗinta ne ma mara kunya. Wai sai ta zo wai ita ta lura wai su malamai mafi aksariyansu, wai ta lura da in sun tashi aure sai dai su nemo yan yarinya, ga manya-manya nan masu hankali wanda za su a yi za ki kula da mutane ba ki tsalle a aike ki sai an yi minti 30 da ƙarya. Kaji malam Sani, wai ga sunan su manya-manya amma wai ba a auren su, wai sai dai yan ƙanana. Wai ta lura ita duk ta ga malamai wai yawanci za su yi aure wai sai su tashi su nemo yan ƙaramar yarinya mai kyau su auro, wai abin nan ne. Kaji dama dan sun rena malamai da mai shanyayyen baki da gurguwa ake ba su. To yanzu mun gane ba mu so, mu ma sai mun zaƙo, ba ma son gurguwa matsiyata. Da ba haka ake bayan gama ta da shanyayyen baki baki haka, hannu haka, tana haka, tana tafiya haka, sai a ce wannan ta malamai ce, sai a ce bayan ba malami. To yanzu ba mu so mai kafan ma sai an darje, ba a so gurguwa. Wannan ba banza zai ko mai shanyayyen baki a ce wai ga sadaka, sadaka yana ba a son sadaka. Kowa ya sa kuɗin shi ya nemo shi ma abu nagartacce wanda yake so. Kai ka je ka ɗauko wannan ruwa ta kawo sai an sha aiki, ga wannan da ka ce ruwa ta falla da gudu wala zani, kai ka je ta kokob kokob tana ta da kyar da kyar da kuɗin ka. A'a, ko mota ce ka je ka sai wadda da ka tafi nan sai an tsaya da an je a daga bonen nan, a daga bonen nan, a daga bonen nan, ba sai dai rashin kuɗi ya sa ka yi haka nan ba, da nan ka samu. Amma ka tashi wadda za ka zo da ka ce mu tafi kawai ka ga ƙiwu, ba ita ce abun nan ba. A'a, babu wani abun nan ba. To kaga wannan, to amma abin da nake so in ce, idan tsohuwa ce da ta ɗauko ba ruwa kafin ta dawo sai ta daɗe. In ka ce za ka sha ruwa kafin ta kai kicin ta ɗauko ruwan nan ta kawo ma, malam ka yi ƙulhuwar sau uku. To shi kenan yanzu sai ka samu wannan daman ka ce to wannan ita amfaninta a gida karatun ƙulhuwar lahu. In ka ce ta ɗauko ruwa kafin ta dawo ka yi ƙulhuwar lahu sau shida ko ka yi ƙulhuwar lahu sau tara. Sau da haka wallan kawai da sa ta ɗebo ruwa shi kenan. Amma mai falla da gudu da ka ce ruwa kafin ma wata ma kafin ka ce kwaban ruwan ya riga ya zo, ga kofi ga ruwa a ɗittila ba. Kaga wannan sau ɗaya za ka yi ko sau biyu ta dawo. Na? Kaga an rage aiki ba lasani, ka gani? Kaga ita ma wancan da ranar ta mai tafiya rakwakwab rakwakwab ɗin da ranar ta. In ka samu kai kulhuwar lahu so 40 ma watakila ka ko 30 kafin ta dawo. Shikenan kake ta karanta ta ma da ranar ta, kowa da ranar shi. Wala. Da dawo? Wanda ce abu ya fara zama rashin kunya, kaga ya ce wanda ya bar rashin kunya kawai toshe shi, gaba ƙara ba samu na balle ba ya yi turo wuta ne rashin kunya. Eh, malamai su suke kalala suke so ita ga ta babba. To ba shi wani babban shi ba ya zo ɗauka ba, ba shi kenan ba. A wannan yumkinuka an takhtuma alqur'ana, kaji malam Sani, kafin irin wannan matan ta kawo ma ruwa Ko wanda yake maka tattalin ba'i kai, yumkinuka an takhtuma alqur'ana iddata khatamatin, zaka iya sauke Qur'ani so da yawa kafin su dawo, duna an ya'lama bika ahadun, ba tare da wani ma ya sani ba kuma kayi. Me za ka yi ka samu wannan? Bi takararika suratul Ikhlas, saboda maimaita suratul Ikhlas da kai da yawa kafin ya dawo, kafin a kawo ma ruwa. Ka shiga yanzu ka ce za ka sha, kafin a haɗo ma, a fito da kayan nan, a fito da, zauna kai ta karanta ƙul huwallahu. Kathirun minan nas yahrisuna fi Ramadan an yaktatimu alqur'ana iddata marratin. Da yawa cikin mutane sukan so a Ramadan su karanta Qur'ani su sauka so da yawa, ko ba haka ba ne? Fatarahum yasra'una fil qira'a ka qira'atihim lil jarida duna fahmin wala tadabburin. Sai kaga mutane suna karanta Qur'anin nan da sauri kamar yadda suke karanta jarida, ba fahimta, ba wani lura da mutum yake, kawai raurau abin da yake so ya gama. Ya ce fa akthir min qira'ati suratul Ikhlas fil yawmil wahid. In haka ne kawai ka yawaita karatun suratul Ikhlas a yini guda, badalan min tilkal qira'a. A na bata ko? Fa in kunta min hadha sinfi, idan kana daga cikin irin waɗannan mutanen, wa kana hammuka khatmal qur'ani iddata marratin, kuma manufarka shine ka karanta Qur'ani ka sauka so da yawa a cikin Ramadan ɗin, ka ga kayi da yawa, litanala ajran kabiran, saboda ka samu lada babba mai girma, ba shine manufan ba? Fa akthir min qira'ati suratul Ikhlas fil yawmil wahid, ka yawaita karatun wannan surar a yini guda kawai, ko kayi da yawa, kayi da yawa, kayi da yawa suratul Ikhlas din. Daga nan kuma ɗau Qur'anin ka karanto can inda ya samu, daidai inda ka samu kawai ka tsaya nan. Ko ba komi sai ka ji ai kayi dai garaɓasa a cikin suratul Ikhlas nan, ko ina ka tsaya, sura ɗaya ka karanta, sura biyu ka karanta, ka samu ɓangaren Qur'ani nan ma ka karanta. Amma saurin nan kai ta tafiya abun nan ma har wani wurin ma ba sa ba ka babbata karatun, ba daidai ba ne. Badalan min alqira'ati almukhilla ay allati qad ta'thamu alaiha, maimakon ka zo kai na ko in koma baya ko a badalan min tilka alqira'a, maimakon ka riƙa yin wancan karatun mai sauri, almukhilla, wanda yake babu ka'idoji a ciki, akwai sako-sako a ciki, allati qad ta'thumu alaiha, zai iya yiwuwa ma kai kuskure, kai zunubi akai wajen karatun. Waj'al qira'ataka lil qur'anil azim, kullun zaka karanta alqur'ani, ka sanya karatun da kake ma alqur'anin nan qira'ata fahmin wa ta'annin wa tadabburin, wato ko mustamsikan bi qawlil bari jalla wa ala. Idan ka zo karatun Qur'ani, ka riƙa karanta shi qira'ata fahmin, karatu na fahimta, wanda kana karantawa kaman kai aka rubuto ma wasiƙa, kana so ka gane daga kuma wanda kake girmamawa. Yayo ma wasiƙa, wanda kake girmamawa ne ya turo ma wasiƙa, ai kana son komi ka gane. Wa ta'annin, da kuma wato sannu sannu, wa tadabburin, sannan da lura da me kake karantawa. Mustamsikan bi qawlil bari jalla wa ala, kana mai riko da maganan Allah mai girma da ɗaukaka da yake cewa wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Wannan alqur'ani gashi nan, qur'ani ne mun saukar da shi zamani a cikin zamani kaɗan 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 kaɗan, guntu guntu muke gutsurowa, aka riƙa ba da shi kaɗan kaɗan, ai fi khilali 23 sana, kusan a ce wannan cikin shekara 23. Li hikimatin iqtada zalika, akwai hikiman da ta ba da ai haka nan, akwai hikiman da ta sa aka yi shi haka, aka ba da kaɗan kaɗan. Litaqra'ahu 'ala nasi, saboda kai ma ka karanta shi ga mutane wannan Qur'anin, ala mukthin. Mukthin ɗin nan ai Sheikh Aljazairi fassara shi ala fahmin wa tu'datin li yafhamahu almustami'u, ya ce ka yi shi ala fahmin, a wajen ana karantawa ana fahimta, wa tu'datin, sannan sannu sannu ana karantawa, a karanta aya ɗaya, a karanta aya ɗaya, li yafhamahu almustami', saboda mai karanta ya gane. Shi yasa za ku gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa Ummul mu'minin da take ba da labarin karatun shi a sallah ko abun nan, tace shi bai hada ayoyi guda biyu Yakan karanta kowace aya tsakaninta sai ya lumfashi. In ya karanta wannan, ya karanta, ya lumfashi. Da aka kwatanta ya yake karatu, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya lumfashi. Sai ce arrahmanir rahim, sai ya lumfashi, sai yi. Sannan idan ya kai ƙarshe ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to zai tsit tukuna ya shuru, sannan ba haka ne ya sura. Wannan shine wasu masaba suka ɗauka, su suka ce shirun nan, wannan sakta ɗin da ake yi, sun ce kowace tsakanin aya da aya akwai sakta da za a yi. To wancan kuma shirin na ƙarshe, shi kuma na ƙarshen abun nan, dan wanda su kuma suke karanta Fatiha su samu daman karantawa shi, sannan bayan haka ne ya fara sura. Sannan in ya gama sura ma baya haɗa ta da kabbara kuma. Idan ya gama sura ya kai qul huwallahu ahad, ya kai lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, to sai ya ɗan yi shiru tukuna, sannan ya ce Allahu akbar. Dan saboda ya zama Allahu akbar a fahimta wanda bai karatu ba cikin qul huwallahu take ba, sai ya ware su daban, ya bambanta su daban. Hakan nan mun yana da kyau, duk da wasu sun ce ba dole ba ne sai an yaka din, akwai abin nan ɗinsa, amma dai kai dai abin da zai fi natsuwa da abin nan ɗinsa ya fi. To nan aka ce ma annabi ana cewa ne karanta ƙur'anin nan, zai karanta ayoyi daki daki. Shi yasa in yana karatun ƙur'anin nan ba wanda zai zo ya ce masa bai ji abin da ya ce ba, ya ce a maimaita bai ji ba, sai dai wajen hadda ne mutum ya je ya haddace. Amma dai in yana karanta kowa na jin abin da yake cewa, yana ji tangaram. To kaga inda sauri yake yi ai ba za a ji ba. Da zai zo ya ɗauka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, wani zai ce kai bai ji nan ba, ko bai karanta daki daki. Shine fahamin wa tu'datin li yafhamahu almustami'. Wannan fa nawa ne, ku ba ku da shi, ni na in kun ji ina wannan nawa ne, ni nawa ne, ni na sa shi da kaina. To saboda haka ba ku da shi a rubuce a littafin ku, ko wajen fassaran wancan ne. Wa qawluhu ta'ala, ay tabaraka wa ta'ala, ya ce kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Qur'anin nan wannan littafi ne anzalnahu ilaika, mun saukar da shi zuwa gare ka, mubarakun ne, mai albarka ne, cike yake da albarka, liyadabbaru ayati, saboda mutane su riƙa lura da ayoyin Qur'anin nan, wal yatadhakkara ulul albab, sannan masu hankali masu tunani su kuma wanda suke da zuciya mai kyau su kuma su riƙa tunani, suna wa'azuwa, suna ganin abin da yake ciki, su tuna da Allah tabaraka wa ta'ala. Kun gani ko? Wa akhidan bi wasiyatil qari al mashhur, kuma mu riƙe wasiyan mai karatun nan wanda yake sananne, shine Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, haythu qala la tanfiruhu nathra daqli wala tahudhuhu, ai shi kuma hadha shi'ri. A wannan bayan haka nan ai fa ina nace la tanfiruhu nathra daqli wala tahudhuhu hadha shi'ri, qifuhu inda ajaibihi wa harriku, qifu inda ajaibihi wa harriku bihi alquluba wala yakun hammu ahadukum akhir sura. Radiyallahu anhu. Abdullahi bin Mas'ud ya ce kada ku riƙa watsa wannan karatun nan kamar yadda kuke watsa dabino irin wanda yake bara lalata mai abun nan ɗin nan, ku riƙa watsar da shi kamar yadda kuke watsar da dabino irin wanda ya lalace mara kyan nan. Wala tahudhuhu hadha shiri, kada ku riƙa fito da shi kamar yadda ake zuba waƙoƙi in ana shi'ir, ana yin abun nan ɗinsu, kada ku riƙa yin haka nan, kada ku riƙa yin shi kamar yadda ake waƙoƙi ba tunani ba abun nan ba. Kaifo inda ajaibihi, ku tsaya inda wato abubuwan ban mamakinsa, sai ku tsaya ku yi tunani, ku yi tadabburi. Wa harriku bihil quluba, sannan ku riƙa girgiza zukata da alqur'anin nan, ku nemo inda za ku karanta wani wurin, ku karanto inda ake maganan aljanna, wata rana ku karanto inda ake maganan wuta. Ku diba lokacin da muke karanta Dumu'us Salihin, wai ce wani aka yi fa wani shine dalilin mutuwar dan shi ko? Aka ce dan nan duk sanda zai zo ya sallah bayan baban shi, to baban nan sai kawai ya karanto ayoyi sai dan ya suma. Har sai da ya kai ga baban in zai karanta wasu ayoyi to sai ya duba cikin sahu ya ga dan shi na nan, dan nan sai ya suma inda aka yi. Wata rana ko bai lura ba, Ya ko jawo wani wuri, ɗan nan ko yanke jiki ya sume. Aka ɗauka aka kai shi gida wajen maman shi, aka ce a kai shi wajen maman shi ta zuba mai ruwa. Aka kai shi, ta ce kai dai ina ganin sanadiyan mutuwar ka wataƙila babanka ne, dan dai in dai yana karanto surorin nan, kai kuma duk sanda aka karanta su sai ka faɗi, to ƙarshen ta dalilin ajalinka kenan. Baban nan aka ɗauki lokaci, duk in zai karatu sai ya lura yaron nan yana ciki, in bai yana ciki sai karo gajajjeran surori wanda ba su ba da ba sa motsa zukata sosai. Ran nan ko bai sani ba ko ya zo, ashe yaron yana na ya zo ya shiga daga baya, ko jawo inda ake motsa zukatan nan. Haba malam, da yaron na yanke jiki ya faɗi, aka je gida kawai shi kenan ya mutu. Sai dama na gaya ma baban, kai za ka kashe ɗan nan wajen karatu. Kai dai in kayo karatun nan dole ka motsa zukata, shi kuma ɗanka gashi ga abin nan da ya ji ƙur'ani da ya yi kuka da ya faɗi, saboda haka sai ya mutu. To saboda haka haka ake yi abin nan ba ne, in ana so a motsa zukata a karanto. Wala yakun hamma ahadukum akhira sura, kada ya zama ɗayan ku kawai abin da yake nufi ya kai ƙarshen sura kawai, ko ya fahimta ko bai fahimta ba, ko ya gane ko bai gane ba. A in kana karatu ya zama manufarka zuciyarka ta motsa, ka ji wurin sosai, in ma da hali kai kuka. Ku duba da muke ba da labarin wani da ya zo yana karatun Ƙur'ani, tun daga na Fatiha yake ta karatu, ya karanta Bakara, ya zo har Ali Imrana, ya zo ya tafi ya tafi har sai da ya kai suratul Isra'i. Malam da ya ji kawai ga yadda bayin Allah suke sun an karanta Ƙur'ani ya khiruna lil azqani sujadan. Haba malam, sai ya ce, sai fashe da ihu, ya ce shi alaman ba an shi ba ne, shi yasa har ya kawo nan bai kuka ba. To wannan dalilin bai kukan ba tuntuni sai da aka zo nan shi yasa shi kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka. Ta an samu abin da ake neman kenan. To saboda haka shine nan, saboda haka sai a motsa zukata. Wa muqtadiyan bi habaril ummati bin Abbas radiyallahu anhuma, kuma koyi kana koyi da wannan babban jijjigen malamin wannan al'umma shine Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, hina qala ko la an aqra suratan urattiluha, ya ce in karanta sura ɗaya wadda zan karanta ta daki daki ban yi sauri ba, ahabbu ilayya min an aqra alqur'ana kullahu, shi yafi soyuwa gare ni akan in karanta Qur'ani gaba ɗaya. Saboda haka kun ga wannan yana nuna mana mu samu suran nan mu karanta a hankali yana da gayatu ahammiya. Bayan nan malam ya ƙara cewa akhbir bi dhalika al-ummiyyin min an-nas alladhina yatamannawna an yaktumu al-qur'ana, ka sanar da wannan labarin. Malam Sani, wannan karatun da muke aka ce ka sanar da wanda ba su iya karatu sosai ba ko kuma ba su ma iya karatun Qur'ani ba, amma kuma su ma a cikin ransu sun ji falalan sauke Qur'ani suna so su sauke, to ya za su? Wani zai je ne ya samo transliteration, ya yi boko ya iya, ya dangara gabza ciki malam, ya jagwalgwala nan, ya jagwalgwala na transliteration, ba inda yake karanta daidai. Aksariya da ka saurare za ka ji ya balla can, ya gutsura can, ya datsa can, ya ragargaza can, ya ragargaza can. To kakkace sai ka sauke duka Ƙur'anin, zo kai ta karatun ƙulhuwallahu da ka iya da kyau, kai ta yi iya nan ka tsaya nan. Na? In ya iya ƙulhuwallahu to ba sai fara koyo ba daga yanzu. Ya ce in ya na? Zai fi sauƙi ko? Eh, to kaji ko? I sai koya ba ya ji ba yanzu. Wanda ma ya san bai iya ba yanzu tun da ya ji, maimakon ya tafi ya ta wancan aikin da ba lada, ƙarshen ta ma ya samu zunubi tun da zai targargaza su ba daidai ba, ya tsaya yanzu ya dawo nan ƙasa ƙasa ya koyi wannan ƙulhuwallahun da kyau ya iya ta. In an zo wancan lokacin ga ya koyi waccan, ga ya koyi waccan, ga ya koyi waccan, ga ya koyi waccan. Amma da Ramadan so ke ta sauka, to sai ta maimaita ƙulhuwallahu.
Wani abin da yasa ya iya ɗin.
Na? Eh.
Ai akwai kun ga alama wanda ya sani yake nuna cewa shi fa musulmi ne kuma in karatu ne ba wanda ya kai shi.
Eh.
Ya ji Fatiha ta Madina. To kada ya kasance ƙul huwallahu kuma
Ya ji fata yan Madina, ya ce wani yan Madina ce ita karatun ta daban ko? Ka to ai yanzu amfanin karatu, ai mu nan ba ma tsammanin mutum ya zama haka nan. In ma haka mutum akwai kaga da yanzu an ji ma'azratan ila rabbina. In mutum ya san bai yi karatun nan ba da yawa, kada ya je ya nemo transliteration. Da yawa na san mutane musamman yan boko haka suke yi, su sun ki yadda su je. Shi kuma Qur'ani baya da za a yi ka iya shi daidai fa sai da talaqi. Talaqi shine wanda ya iya yana yi kana yi, kuma kana kallon ya yake karantawa, sannan kuma zaka karanta ya ji. Amma kai kawai ka je ka koya da transliteration ka ce duk ka iya surorin nan kana karantawa, za ka dai karanta iya sau abin da ya sauƙaƙa, amma za ka ragargaza wurare da yawa.
Saboda shi transliteration ɗin nan, in an zo wani wurin, in ba wanda suka san abin sosai ba, ba sa bambance maka sinun ma da swadun, duka gaba ɗaya iri ɗaya suke rubuta su. Sai wanda suka iya ne. To in ba kai kuma baka iya haruffan ba daban dawa, baka kuma gane suya suke so ma karanta wannan ɗin yanzu. Saboda haka dole makharijul huruf sai ka koye su. In ba da larabcin nan ka koye su ba, ka ji yadda ake karanta su ba, ko ka faɗi gaban wani ya gani ya gyara ma, ko ka karanta su da wani yare, ba za ka iya makharij ɗin da kyau ba. To in ko ka zo transliteration kawai ka dinga da galgala su, ko mutum ya ce ya sauka so da yawa. To sauka da yawan ba shi ba ne, karanta daidai ɗin nan shi aka fi kallo. To inda Ramadan ne kana so ka sauka da yawa kuma baka iya ba, amma in mutum ya iya yana da kyau. Amma ko shi din yayi ta sauri, yayi ta sauri, yayi ta saurin da zai sa ya babbata wasu wuraren, gara ya bi a hankali, a hankali da fahimta da tadabburi, ya karanta kaɗan amma abin nan masu ma'ana. Ya fito ko? To ka gaji ya ce akhbir bi dhalikal ummiyina minan nas, ka ba da labarin waɗanda su wasu karatu ba daga cikin mutane, alladhina yatamannawna an yaktumul qur'ana, wanda suke son su gama qur'ani a cikin Ramadan din. Fa arshiduhum ila hadhihi sura al'azima, ka sanar da su wannan sura wadda take mai girma. Falyaqra'uha fil yawmi asharati marratin, su karanta ta a yini ɗaya so da yawa, goma goma so da yawa mana. Liyanalu biha thawaba iddata khatamatin min alquran, saboda su samu ladan gama qur'ani da yawa. Fa innahum sayajiduna fi sahaifihim insha Allahu yawm alqiyamati thawabal alafi khatamatin. Su wanda suka yi wannan karatun, su ma suka yi ta maimaita qul huwallahu nan, wannan gara ba ai babba ce malam sani, za su samu a cikin littafin su, su ma sun yi dubannin dubatan sauka saboda sun yi ta maimaita qul huwallahu nan. Fa innahum sayajiduna fi sahaifihim ko insha Allah yawm alqiyamati a thawaba alafil khatamati hatta la yukhayyalu lin-nazir, hatta la yukhayyal lin-nazir ila sahaifihim, har za a suranta ma wani in ya kalli takaddunsu, annahum ay umiru fi dunya mi'ati sinina, su an raya su a duniya ne ɗaruruwan shekaru, li khatami hadha al-adadi, li saboda yadda suka gama wannan irin karatun Qur'ani, suka gama min al-Qur'ani ay marratil Qur'ani, saboda yawan saukar da aka gani, wani ya kalla zai ga kamar sun yi ɗaruruwan shekaru ne a duniya. To kaji, saboda maimaita qul wallahu da suka yi ta yi. Rawa Abu Ghalib rahimahullahu ta'ala, Abu Ghalib ya ruwaito annahu qala, kuji, kana Ibnu Umar radiyallahu anhuma yanzilu alaina bi Makka. Wato Umar, Abdullahi dan Umar yakan sauka wurin su ne a Makka. Fa kana yatahajjadu bil layli, yakan tashi da daddare yayi ta sallah, yayi ta sallah, yayi ta sallah, radiyallahu anhuma. Fa qala li dhata laylatin qabila subhi, sai wata rana ya ce man gab da sallah asuba, shi wa aka ce mawa? Abu Ghalib. Sai ya ce masa gab da za a yi sallah asuba, lokacin alfijir ya kusa fitowa, sai ya ce ya Aba Ghalib, ya ce ya baban Ghalib, ala taqumu fatusalliya wa taqra bi thuluthil Qur'an, ba za ka tashi kai sallah ba, ba ka tashi kai sallah ba, kuma a cikin sallan nan ka samu ka karanta thuluthin Qur'ani, ɗaya bisa ukun Qur'ani, ka karanta shi yanzu yanzu tun daga alfijir ya kusa fitowa. Malam Sani, mutum ya tashi ya ga yanzu saura minti 10 ma alfijir ya fito, kuma yana son ya karanta thuluthul Qur'an, in ba ka yana ya sani wannan, ba ka tashi yanzu kai sallah ba sai ka karanta thuluthin Qur'ani. Fa qultu, sai na ce masa, wa qaddana subha, yanzu alfijir ya kusa fitowa, fa kaifa aqra'u bi thuluthil Qur'an, ya za a yi in karanta ɗaya bisa ukun Qur'ani bayan ga asuba ta kusa? Kaji. Fa qala inna suratal ikhlasi, ya ce ai suratul ikhlasi, qul huwallahu ahad ɗin nan, ta'dilu thuluthal Qur'an, ta yi daidai da ɗaya bisa ukun Qur'ani, tashi karanta ta. Kaga yanzu misali in kana da dabara, ka tashi kawai ka tashi ka ga asuba ta kusa, gashi yanzu saura minti 6 alfijir ya fito, kai ko shafa'i da wuturi ma baka yi ba. To in ka tashi in ka ga dama za ka iya shafa'i da wuturin nan kuma kai thuluthin Qur'ani. In ka ga dama in ka tashi saka a farko zai karanta qul huwallahu, ko ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, ka karanta qul huwallahu. Kaga yanzu nan ya ka gani, in ka ga wancan zai tsaya ma, kaga yanzu ka karanta qul huwallahu a can, ko kuma dukkan qul huwallahu in ka ga dama. To lokaci ya ƙure.
Amma in ka koma sabbi, za ka zo a cinye lokacin baka gama ba. To sai ka zo gashi za ka yi shafa'i da wuturi. In ko wuturin shi kaɗai ne kaga lokaci ya matse, shi ma wuturin nan shi kaɗai za ka iya yi kafin alfijir ya fito. To sai ka yi wuturin kawai, ka yi ƙulhuwallahu, ba shi kenan ba, an gama. Kuma in ka ga dama kana sallame wuturin, kaga ai ka gama yin saura minti 2, ba sai ka ƙara wata ƙulhuwallahu ma daga zaune, ka ƙara wata guda uku kenan. Kaga yaya ka gani? Abun fa sai an haɗa da dabara, don yau da kullum sai Allah tabaraka wa ta'ala kaɗai ke yi. Wata ran zaka iya makara. To kaga wuturin nan yanzu kana lokaci na matsewa, kai ma kana ƙara matsa me zaka iya yi. Lokaci na ƙara matsewa, kana ganin me zaka iya yi yanzu a matsatsin lokacin nan. Kakka bari wuturin nan inda yadda za a yi a ce har sai an je an yi sallah suwa baka yi shi ba. Nan muka yi karatu cikin Nida'atul Rasul sallallahu alaihi wasallam da ashabi radiyallahu anhu, aka ce shi wuturin nan fa, ya ce kai in ya sulle ma ko ma yaushe ne ka biya. Kaga dama ka biya bayan asuban nan kamar yadda ake biyan rakatul fajri, kaga dama ka biya. Ya ce kai ko yaushe ne, kai ko na bara ka tuna ma wai ana bin ka ka biya. Ya ce saboda kada ya zama a kayi asara. To kaga yanzu ka tashi saura minti kaza, ba sai kai sauri kawai ka yi shi ba. To haka dai za a yi ta yi. Ba kai tasbihi ba. An ce lokacin asuba, gab da asuba ana so a yi kai tasbih, kai istighfari. Abin da yafi kyau a wurin nan istighfari, abin nan sallah, kayi sallah, istighfari, karatun alqur'ani, tasbihi da tahmidi, duk ka hada. To babu, ka zo makare yau, ya za a yi? Kaga sai kai sallah, ba sai kai wuturi ba in lokaci ya kure. Ka zo kuma ka ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zina, shine nan gaban mu ma za mu gani. To duk wannan zaka samu ne a matsatsen lokacin nan. Ko kuma ka ɗauko wancan bakan damiyan tamu ta nan, la ilaha illallah adada ridahu. Malam Sani, mu je, mu je mana, kai ne zaka shiga gaba yanzu.
La ilaha illallah adada ridahu. La ilaha illallah zinata arshihi. La ilaha illallah adada mala'ik adada mala'ik adada mala'ik.
Ka da dariya. La ilaha illallah adada mala'ikatihi. Kana jin ran nan wani habbugowa ya ce ka taimakai da ka maimaita, ka maimaita, shi yasa na ce ka maimaita yanzu.
La ilaha illa
Eh?
Adadin halaki.
A'a, ba haliki na fara gyara ma ran nan, ka daina cewa halki.
Ba dai haka ba dai kuskure ni ba, amma dai ba fa amma dai gyara gyara da kai.
Ayo, ka rusa komi, ina magana za a ce gyara ki, sai ba za a tafi a barkace ba ai.
Gyara ne shi a gyara.
La ilaha illallah, sai ka ce adada khalqihi, khalqihi. In ka ce halqihi ma'anan ta ɓaci. Kha, kha za ka ce.
Ha ha.
A'a, ba ha ba, ha ƙarami, kha'un ce.
Okay. Mai ɗako.
Eh, mai ɗa. Yawwa, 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 mu je. Adada khalqihi.
To adadin khalqihi.
Yawwa, to kaji ko? Ba a bari mutum, eh, kaji gashi ne yanzu yayi.
Insha Allah
To an baka ba, eh.
Kuma la ilaha illallah.
Ba fa ba za ba, ba fa ba ne ba, la ilaha.
La ilaha illallah.
A'a, ka daina cewa fa.
Ba fan ce ba.
Fa kake cewa ƙarshe.
La ilaha illallah.
Wani baki yayi mai sai an gyara bakin nan.
Ba gyara shi.
Kai ka goya ma ba banna ba. La ilaha.
La ilaha
Yawwa. Eh.
La ilaha illallah.
Eh.
Mil'a.
Eh, mil'a samawatihi.
Mil'a samawati.
Eh.
La ilaha illallah mil'a ardi.
Mil'a ardihi.
La ilaha illallah.
Ka daina cewa hawa ba.
La ilaha illallah.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Eh. Eh.
Min ma bainahuma.
Eh, yawwa, to kaji shikenan.
Ni dai ban ina ganin kamar na huɗu ne shi kuma da ni.
Ina kake ba ina ji.
La ilaha.
Yawwa, kaji yadda za a ce.
Wato fa nake ciya.
Wasu ha suke cewa in sun je sai su ce la ilaha. To ba daidai ba ne, akwai ba kai kaɗai ba ma, da yawa akwai wanda in sun zo wajen la ilaha sai su ce la ilaha.
To sha.
Ba ha ba ne, ha ne.
Na san ai ha ne bakin ku ce.
Ehen, to kaji ko? Amma wajen haɗi ba sai ka zo ce su ce ha.
In sake maimaita.
A'a, ba dai haka nan kai ta maimaita a gida.
A gidan to zai gyara min.
Ya yi za
Ba kai ka gano kuskure na ba.
na ji wanda wanda suke kusa ba sun ji. Eh, wanda suke kusa ba sun ji sosai. To wannan kaga in ka samu wannan lokaci ya kure, kawai sai kai ta yin wannan, ka yi wannan ko so ɗaya ne, ka koma wancan ka yi so ɗaya. Za mu zo nan gaba, suna nan waɗannan ɗin da aka yi magana suna nan, za ka je yadda ya karanta mu. In ka tashi makaran nan ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Mu tafi mu ƙarasa.
Thumma alam, sannan ka sani, anna takraraka ay li hadhihi suwar, ka maimaita waɗannan surori, kana maimaita su, wa hubbaka laha, da son da kake masu kuma, yudkhiluka aljannata insha Allah, zai shi sa ka shiga aljanna kuma in Allah ya so. Kama hasala dhalika li ahadi sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kama yadda wannan ya faru da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa rawa Anas bin Malik radiyallahu an, Anas dan Malik ya ruwaito, anna rajulan qala, wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya ce, ya manzon Allah, inni uhibbu hadhihi sura, ni kan ina son wannan sura, yarhamukallah. Ya ce ni ina son wannan sura, ita ce qul huwallahu ahad. Qala inna hubbaka iyyaha yudkhiluka aljanna, to kuwa son da kake matan nan zai shigar da kai aljanna. Haka tunda kana son wannan sura zaka samu aljanna. Fa ya akhil qari alkarim, dan haka ya kai dan uwa mai karatu mai karamci, la tahrim nafsaka min hadha alkhair alazim, kada ka haramta ma kanka wannan alkhairi mai girma. Wa badir bihi al'ana qabla al-intiqal anhu ila al-faqrati taliya, kai ƙoƙari ka dage ka fara yin wannan da muka gaya ma yanzu kafin ka juya zuwa ga shafin can na gaba, dan shi ma shafi na gaba ko ta garabasa, amma ita sai sati mai zuwa ko mu gutsura a'a ko wada gare zai wa ya raha tafi gida ina sati mai zuwa kwashe aiki. Eh, Malam Sani ka ya ce maka kai ƙoƙari ka riƙe wannan kafin ka juya shafi na gaba mu je wani wuri. To kai ƙoƙari wannan abin a riƙe shi, ba karanta ba, aiki da shi. Allah ya mana taimako. Fal naktafi bi hada. Yau kan gagara basa nan babba ga wanda Allah ya so su. Wa huwa yasirun ala man yassarahu Allah. Na'am. Ike nan ko? To subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا ومولانا، إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.